Za su kai litan man fetur miliyan 1, lita 1, in Allah ya baka sana'a da aikin da za ka samu, ba ta maka tsada ba. Su je su ta bunka mata kuɗi iya yadda suka ga dama, kai kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya baka abin da za ka saya. Idan rigar mutum ɗaya ta kai naira miliyan 20, ka roƙi Allah ya baka miliyan 20, 20, 20 da za ka sayi riguna ka saka. Kawai mu abin da muka riga muka sani, matuƙar Allah ya riga ya zuba mutane a bayan duniya, to duk yadda za a yi kuma sai sun rayu, kuma sai Allah ya buɗa musu wata hanya da za su rayu in Allah ya sa yadda. Da haka overconfidence din yayi yawa, har mutane ma sun waye gari sun manta da Allah kawai. Kullum tunani kake, wane ne zai sauƙaƙa maka, wane ne zai maka kaza, gani kake da wane ne da ya maka kaza, da wane shi ma da wane ne, Allahu alam. Ba su da garanti waɗannan mutanen, ba su da tabbas. Ya rage gare mu masu zaman banza a cikin mu su daina, kowa ya fita ya nema, a ƙirƙiro hanyoyin samu. Amma wata ran sai dai ka ji pam, ka fashe wallahi, sai ka ji ana heart attack, ya samu heart attack, ya samu unexpected wane ne. Dama abun yana nan akwai shi, ba rana ɗaya ba ne, accumulating yake, yana taruwa ne, yana haƙuri, yana taruwa, yana haƙuri, yana taruwa, yana haƙuri. Wata ran da aka ba shi wani labarin, pap, sai ta buga kawai.